Jama'a, kamar yadda muka saba kawo muku bayanin nasarar Musulunci da yake samu a idon duniya, to a yau fa ƙasar Iran ta yi nasarar kashe wani general na sojojin ƙasar Isra'il, kamar yadda su kansu sun kashe wasu general na sojoji a cikin ƙasar Iran. To a halin yanzu maganar da nake muku, wannan shi kansa babu, sun halakar da shi kuma sun kashe sa. Sannan labari na baƙin ciki wanda ba mu ji daɗin sa ba shine ƙasar Isra'il ta ƙara ita ma ta kai hari zuwa ƙasar Palestine, watan ƙasar Palestine wurin Gaza, a yayin da ana rabiyan kayan tallafi, sun kashe sama da mutum 60. Shi yasa a kullum muna farin cikin ganin cewa fa ana kashe, muna farin ciki da ganin fa ana kashe mutanen Isra'il. Wannan ba don kuma ba ne, saboda mutanen nan ba son al'umma suke ba, son addinin Musulunci suke ba. Allah ya tarwatsar da su, Allah ya rusa su. Wannan labarin da muka kawo muku, muka ce bari mu nuna muku yadda ake ta ruguza su, sannan kuma ku jajanta wa 'yan uwanmu da aka kashe musulmai a ƙasar Palestine kenan. Allah Subhanahu wataala ya samu dace.
Ah, masha Allah, tsaya ku ji wannan me yake cewa, wai a da wannan yaƙin haka Iran, bari ku ji da kunno.
Do you think the war should end?
Please, please stop the war. Iran, please stop.
Saboda haka al'umma, ku ci gaba da biyo masu.
Da alama fa ƙasar Isra'ila da kanta za ta zo ta janye daga kan wannan yaƙin da suke yi, domin a halin yanzu ƙasar Isra'ila za ta jefa makami mai linzami, ya yi reverse, ya dawo ya yi mata mummunan barna a cikin ƙasarta. A halin yanzu ita kuma ƙasar Iran tana da makaman da take jefawa daga ƙasar Iran din zuwa ƙasar Isra'ila, wanda yake zuwa a minti 5 zuwa minti 7 ya sauka ya duk ta'adan da zai yi. An nuno sojojin Isra'ila da kansu suna roƙon Iran akan ta janye akan wannan yaƙin da take yi, don Allah ta ɗaga musu ƙafa, a zo a zauna a yi sulhu, saboda sun ga kisan da ake yi musu ta yi yawa. Ku ci gaba da bibiyan mu, mu ci gaba da ɗaura muku abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a Gabas ta Tsakiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka Musulunci.
To fa, da zafi zafin da kusan abin da mutane da yawa ke gudu ya faru. Domin yanzu da nake muku magana, ƙasar Amerika ta shiga wa ƙasar Israel yaƙi, kuma ba iyaka nan suka tsaya ba, sun ƙwace sararin samaniyar ƙasar Iran baki ɗaya. Trump Donald Trump ya buƙaci ƙasar Iran da su surrender baki ɗaya. Sannan kuma ya ƙara da cewa fa a halin yanzu fa mun ƙwace sararin samaniyar ƙasar Iran baki ɗaya. A inda yake cewa sanar cewa ƙasar Iran fa suna da makaman yaƙi da kuma kayan na'urar zamani, amma duk abin da suke da shi fa bai kai kwatankwacin rabin rabin na ƙasar Amerika ba. Yace, "Nobody does it better than the good USA." Ya ƙara da cewa fa mun san takamaiman inda shugaban ƙasar Iran yake ɓoye a halin yanzu. Yace ba kashe shi za mu ba, ko kuma in ce a'a, lokacin kashe shin bai yi ba har yanzu. Kai mu ba ma so a dinga harbawa fararen hula bom, fararen hular ƙasar Israel ko kuma sojin Amerika, domin haƙurin ya zo nan. Ya gama wannan furucin fa ya buƙaci duk wani ɗan Amerika da ya maza zai fice da ƙasar Iran. Sannan kuma maganin su tabbatar da cewa fa yana bin bayan Israel, tunda bai kushe abin da Israel take ko so ɗaya ba. Idan ba ku manta ba, ranar Lahadi ya kamata a zama tattauna tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran fa akan ganin yadda za a hana Iran haɗa makaman nukiliya. To kwam sai ƙasar Israel ta harba mamai fa ya je ya ƙona wajen da ake haɗa nukiliya a ƙasar.